Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan mun tashi lafiya, kuma muna fatan Allah ya karɓa ibadunmu, amin. Mun samu tambaya ga ɗaya daga cikin members namu cewa yana so ya san meye yake faruwa ko meye haƙiƙanin abin da muka tashi da shi na update game da wato statement da muka samu from Dr. Nicholas Kokkalis, ma'ana co-founder na Pi Network, kan jawabin shi da ya yi na Pi Day. Ya yi introducing wani tsari sabo wanda ya kira da Pi Domain Auction. Wannan Pi Domain Auction yana nufin mutane za su je su ƙirƙira wasu sunaye wanda za su dinga amfani da su kamar a ce wato address nasu, wanda za a iya samun su a kan Pi ecosystem. Wanda suke da interest na harkar kasuwanci, to yawanci kamar yadda muka sani a internet akwai abin da muke ce ma domain name. Wannan domain name su ne sunaye wanda za ku ga misali a ce www.tesla.com, ma'ana wannan suna ko a ce wannan website shine wanda in ka taɓa shi zai kai ka zuwa ga manhaja inda za ka ga wato kamfanin Tesla sun baje kolin meye Tesla, me Tesla ke saidawa, a wane services ma'ana take bayarwa, kuma ya za ka iya amfani da services ɗin ko ka saya ko ka musu providing wani service ɗin naka. Ma'ana duk wani information na kamfani ana samun shi ne a kamfani website. To domain name dama na nufin website ne, ma'ana suna wanda za a iya samun duka services naka da kake yi akan internet. So haka a Pi ecosystem su ma sun kawo tsarin da duk wani mai harkan kasuwanci ko duk wani mutum da ke son ya ɗaura wasu bayanan shi ko ya buɗe wani website nashi akan Pi ecosystem, to zai iya zuwa ya register wani suna wanda zai bar wannan sunan a matsayin wani address ɗin shi, wanda duk wanda ke son ya samu wasu bayanai nashi a kan Pi ecosystem ko abubuwan da yake sayarwa, to kai tsaye in ya taɓa wannan suna a cikin Pi ecosystem ɗin zai ɗauke shi ya kai shi zuwa ga wannan services ɗin nashi da wannan bayanai nashi. To yanzu ana baje kolin sunayen ne, wanda yana daga cikin murnar wato Pi Day wadda tsaraba wadda shi Dr. Nicholas ya zo ma Pianos da ita, cewa kowa yanzu zai iya zuwa zaɓi sunan da yake so. Wannan sunan in ya so a nan gaba zai iya sayar da wannan suna ga wani wanda yake son ya saya ko ya mallaka. Misali, ka je ka riga ka rubuta Tesla.fi. Tesla.fi kai ka mallake shi da a tsarin auction, ma'ana baka mallake shi ba amma ka saka kuɗi a kan shi. Ka saka ma sunan X Pi guda 10. Sai wani ya zo ya ga wannan suna na X shi yana son shi, ya fi ka so. Shi kuma sai ya zo sai ya saka mashi Pi 15, to zai tashi daga hannunka zai koma hannun shi, shine ke mamallakin shi. So in kuma wani shi ma ya zo ya ga an sa mashi Pi guda 15 yana so kuma ya mallaki wannan sunan, to zai mallake shi da Pi 20. Haka za a yi ta gasa a tsakanin Pianos da suke son su mallaki wannan suna na X ko kuma suna na YouTube ko kuma suna na Amazon. So wannan sunayen a nan gaba za ka iya gwanjon su zuwa ga wani wanda ke so ya mallaka. Kaman wani nau'i ne na wato tsari da aka kawo wanda we sure wannan tsarin zai taimaka sosai ga Pianos domin su mallaki wannan sunaye a matakin farko, domin nan gaba sunayen za su iya yin daraja. Sunan da ka mallaka da Pi guda 100, ƙila nan da shekaru masu zuwa ya zama na darajar shi ta kai Pi guda 200. Ko ƙila kamfanin da ke da sunan ma kamar su Amazon ko X ɗin ko Tesla ko YouTube su ga suna buƙatar su zo su ƙulla kasuwanci da Pi, to ga kuma sunansu wani ya riga ya mallake shi da Pi guda 1000. To su in suka zo suna iya bidding ɗin shi misali da Pi guda 1,500. So haka. So a taƙaice dai ga bayani da zan yi game da shi wannan tsari na Pi Domain. Pi Domain an fara shi ne a yau ko a jiya 14 ga wata na March, wanda ya daidai da Pi Day. Za a gama shi kuma zuwa June 28 ga wata 2025. Duk wanda ke son ya mallaki wani suna to zai iya zuwa ya bidding ɗin wannan sunan kamar yadda muka faɗa a baya ta website na domain.pinot.com. A bisa wannan dokoki da tsarin da suka kawo cewa kowa zai ci gaba da bidding har zuwa 24 hours ɗin ƙarshe da muke da su. To wanda ya nasara ya sa Pi mafi yawa akan suna shine zai mallake shi. Misali youtube.fi na mallake shi da Pi 2,000. So ya zama nawa har yanzu an kasa samun wanda zai zo ya sa Pi fiye da adadin nawa wanda na sanya wanda zai ba shi dama ya mallaki sunan. Ana saura kwana ɗaya da awa 2 sai wani sai ya zo ya sa Pi 2,500. So definitely zai ƙwace sunan a hannuna, amma daga inda aka shiga 24 hours ɗin ƙarshe na watan June 28 on 28, ma'ana 28 ga wata na June.
To 24 hours ɗin ƙarshe ta ranar 28 ga wata, to bidding ya ƙare. Wanda ya riga ya sa bidding mafi girma shine zai mallaki wannan suna. Akwai dokoki da suka kawo. Wannan dokoki sun haɗa da akwai sunayen da ba za ka iya mallaka ba, kamar irin su pi.fi ko irin su Core Team da sauran sunayen da suke official suna Pi ɗin. So amma duk wasu sunaye na harkar kasuwanci, ko sunanka ko sunan garinku ko sunan kasuwancinka, za ka iya zuwa ka buɗe mashi wannan domain. Mafi ƙarancin abin da za ka iya sawa domin mallakan sunan shine Pi guda 10. So in ka sa Pi guda 10 a sunanka Ahmadu, to shi kenan ka mallaki wannan suna. Ko sunanka Muhammadu, ka mallaki wannan suna da Pi 10. Amma in wani ya zo ya searching suna Muhammadu ya ga ka riga ka ɗauke shi da Pi guda 10, yana son kuma ya mallakai, to shi zai iya sa Pi guda 15. To definitely za ka ga bidding ɗin ya fita daga hannunka ya koma hannun shi. In kana son ka ƙwato sunanka, ya za ka yi? Sai ka ƙara Pi ya zama Pi 20, kaga ka ƙwato daga hannun shi. To haka za a yi ta yi har zuwa 24 hours ɗin ƙarshen 28 ga watan June. To a wannan lokacin ana zuwa wannan 24 hours ɗin ƙarshen wannan rana ta 28, ma'ana 28 ga watan June, to zai ƙare wannan bidding ɗin. To duk wanda ya mallake suna, to ya mallake shi. Sai dai kuma in shi ne ya so ya ba da mallakin shi ga wani, to wannan daban. A taƙaice, kamar yadda muka faɗa daga dokokin su ne, ba za ka sa suna wanda ba a gane ma'anan shi ba. Duk sunan da za ka sa, ka tabbatar an gane ma'anan shi, an san me yake nufi. In ka sa sunan da ba a san me yake nufi ba, to ba za su baka daman ka iya bidding nashi ba. Sannan wannan kafin ka in kai bidding ɗin ka gama, so in misali ka sa Pi 100, wani ya zo ya sa Pi 200, kun ga ya ƙwace suna daga hannunka. To shin ya za ka yi? Ya za ka yi ka ƙwato sunanka Aliyu.fi, ko ka ƙwato sunanka Ahmad.fi, ko ka ƙwato sunanka Tesla.fi? So yanda za ka ƙwato wannan sunan naka, kamar yadda na faɗa, shine ka sanya Pi fiye da adadin abin da wancan ya sa. Mun ga abubuwa da suka ɗan ba mu mamaki sosai, more especially game da sunan Amazon. Sunan Amazon.fi an saka mashi Pi guda kusan 30,000. Wannan is huge, is massive. Kuɗi ne, zunzurutun kuɗi da suka fi miliyan 46 a kuɗin Najeriya, naira miliyan 46 akan suna ɗaya da aka rijista ɗin shi akan Pi domain. Ma'ana sunan da za a yi wata harkar kasuwanci da shi aka sa ma kuɗi naira miliyan 45, ko in ce fiye da miliyan 45 kuɗin Najeriya. Suna kaɗai aka mallaka aka saya da adadin kuɗi da suka kai wannan. In muka kalla price ɗin Pi a yau, 1.4. Wannan na baka labarin cewa wannan ba ƙaramin wato wani competition ba ne da su Pi Core Team suka kawo, wanda at least wannan zai taimaka ga ƙara using da shi Pi Network ga duniya, da kuma ƙara ba investors da masu son harkar kasuwanci a cikin Pi ecosystem dama su zo su mallaki website nasu akan Pi. Wannan Amazon kam ya bada mamaki, more especially in kuka je kuka kalli X, za ku ga shi ma an sa mai Pi mai adadin yawa. In kuka kalli Tesla, za ku ga an sa mishi Pi mai adadin yawa. Shin wannan yana nufin cewa Amazon ɗin ne da kansu ko Tesla ɗin ne da kansu ko X ɗin ne da kansu suka zo suka sa? A'a. Ko wani Amazon ɗin, in kana son ka ƙwace, kana iya zuwa ka sa Pi da ya fi na naira miliyan 40 da wani abun da suka sanya. Ka je ka tattaro kuɗinka naira miliyan 48, ka zo ka sa ka ƙwace wannan sunan na Amazon. In sun ga za su iya ƙwata, su ma su ƙara fiye da naka kayan da ka sa. So don haka ba lalle yana nufin su Amazon ɗin ba ne ba suka sanya. Sai dai wannan definitely yana nufin cewa zai wahalar gaske a ce ba Amazon ɗin ba ne, saboda wa yake da kuɗi da suka kai adadin abin da aka sa ma wannan suna? Miliyan 40 fa da biyar. Pi 30,000 aka sa ma sunan Amazon. So ka gaya min, in ba kamfanin ba, wani individual mutum ne zai ɗauki tsunzurutun kuɗaɗe ya sa ma wannan sunan don ya mallakai Amazon.fi? So wannan ke indicating lalle akwai ƙamshin gaskiya na cewa it's possible, ba mu ce tabbas ba. Ƙila wani ɗan kasuwa ne ya haka. To it's possible a ce su Amazon ɗin ne da kansu suka zo suka sa wannan sunan. It's possible wani ɗan kasuwa ne yake son ya mallaki sunan tun yanzu, saboda ya san nan gaba in ya ce miliyan 100 ma Amazon za ta saye shi, to za ta iya fidda wannan kuɗin ta saya don ta ƙwaci wannan sunan nata. So kamar yadda muka faɗa, babu tabbas na cewa kamfaninnikan da aka gani lalle su ne da kansu suka zo suka sanya. Akwai kuma yiwuwar cewa su ne ɗin suka sa. Abubuwa ne da ba open suke ba, saboda an ba kowa daman sawa ne. So don haka baka da ikon cewa lalle lalle wa'annan kamfaninnikan su ne suka sa. Sai dai ai biri yayi kama da mutum, da mamaki kuma a ce a ware kuɗi da suka fi miliyan kaza a sa ma suna in ba kamfani ba. So zai kuma iya yiwuwa, kamar yadda muka sani, ɗan kasuwa ya sanya domin ya mallaki sunan, kamar yadda na faɗa, saboda ya san gaba sunan zai iya tsadan da su masu kamfani in sun zo za su so su mallaki wannan suna da kuɗin da suka kai fiye da abin da shi ya sanya. Wannan wani nau'i ne na sabgar kasuwanci da su Pi Network suka kawo, wanda kuma muna da assurance in cewa wannan zai ƙara taimaka ma Pi ecosystem, kuma wannan dama ce da za ta buɗe ƙofofin kasuwanci a cikin Pi ecosystem, wanda kamar yadda muka sha faɗa, muna fatan a wannan gaɓai za a ci gaba da samun wato Girman ecosystem na Pi Network. Mun sha faɗa cewa ana kan development ne, ba wai mun ce darajar da Pi take ciki ba yanzu daraja ce kaskantacciya. Duk wanda ya san crypto kuma ya san yadda halin da kasuwa take ciki, muka kalli performance ɗin da Pi yayi, ya zo na 11 a duniya, kuma yana da market cap fiye da biliyan 11, sannan yana da volume na fiye da dala 800,000 24 hours volume nashi kenan, da sauran wasu bayanai masu kama da wannan. So don haka lallai gaba ce da Pi yake a bisa tsarin girma kuma a bisa tsarin development. Kamar yadda muka sani dama, open mainnet ba wai iyakar tafiyar Pi bane ba, a wannan lokacin ne za a ci gaba da development na wannan ecosystem. Kamar yadda muka faɗa, a lokaci ne da yanzu mutum zai iya zuwa ya participating domin mallakar sunan da yake son ya harkar kasuwanci da shi, ko a ce website don kowa ya gane, domin kowa zai mallaki wani website da yake son ya mallaka a shi Pi ecosystem. Muna ba da shawara mutane suna iya participating saboda wannan abin zai iya zama wani abu massive. Misali, mai suna Muhammad zai iya trying ya sa suna Muhammad saboda suna ne mai daraja wanda nan gaba zai yi Larabawa ko wasu su bidding ɗin wannan suna domin su mallake shi. Muhammad.fi, ko kuma sunanka Ahmad.fi, ko kuma sunanka wato na kamfaninka kenan, ko na unguwanku ko na garinku, ko ka sa Katsina.fi, ko ka sa Kano.fi, ko ka sa Kaduna.fi. So kaga wannan zai taimaka domin me wannan sunayen su yi daraja. Wata ranar wani ɗan kasuwa a Kaduna da yake son ya shiga cikin Pi ecosystem zai iya son ya mallaki wannan sunan a hannunka nan gaba, wanda sai ka ce sai ya baka Pi guda ma ƙila 500 kafin ka bashi, wanda ƙila kai ka mallake shi da Pi 100. Sannan mutane suna zaɓa sunaye irin su Samsung.fi, Motorola.fi, Nokia.fi. Ire-iren waɗannan sunayen su ma za su taimaka domin nan gaba sunaye ne masu daraja da mutane za su so su mallaka. Saboda waɗannan website ɗin suna kama da kaman a ce NFT ne, duk da ba NFT ba ne kai tsaye. Kamar yadda muka faɗa, domain name yana nufin wani website wanda zai representing ayyukanka ko information ɗin kasuwancinka ko wasu bayananka ko mu'amala da kai kai tsaye, address ɗinka dai da za a same ka, a samu kamfaninka, a samu services ɗinka a internet. So don haka a kan Pi ecosystem wannan domain name yana nufin website naka ne wanda za a sami wannan bayanan naka. Sannan wannan website naka kana iya sayar da shi bayan ka samu nasarar mallakar shi ga duk wanda ka so. Sannan wanda ma ba Pioneer ba ne zai iya participating a cikin mallakar wa'annan sunaye. Ba dole sai Pioneer ba. So don haka akwai wallet address da suka yi providing, kamar kai in ba Pioneer ba ne ba kuma kana son ka mallaka, to za ka tura Pi ɗinka a cikin wannan wallet address domin me ka mallaki wannan suna. So haka haka dai sun yi tsarika masu kyau. Meye ma'anar wannan tsari ko ta idea ce behind wannan tsarin? Wannan na baka labarin cewa wannan wani ɗan ba ne aka ɗora na ba wa manya-manyan investors da individuals dama su mallaki website akan Pi ecosystem, wanda wannan na tabbatar maka cewa lalle akwai hada-hada ta harkar kasuwanci da za ta ci gaba da gudana a cikin Pi ecosystem. Wannan hada-hada da harkar kasuwanci da za ta ci gaba da gudana za ta ci gaba da gudana ne a bisa tsarin da muka saba gani a internet. Yanzu internet cike take da website. Wannan website ɗin harkar kasuwanci ne ake yi kala-kala. So don haka ga website su ma yanzu an providing ɗinsu a Pi ecosystem. So don haka wannan zai sa Pi ya ƙara daraja saboda me za a ci gaba da demanding ɗin shi domin mallakan ire-iren wannan sunaye a wannan mataki da muke. Sannan kuma kasuwancin da za a zo a yi da wannan sunayen shi ma zai ci gaba da ƙara darajar, zai ci gaba da ƙara darajar Pi. Duk da akwai development da muke ta fatan har yanzu muna sauraron Pi mu kotun mu ga yaushe ne za su introduce ɗin wannan development ɗin zuwa ga community nasu. Daga ciki akwai applications, mainnet applications wanda za su ba da dama ga wato Pioneer su mu'amalanci wannan applications ɗin, applications na game, applications na e-commerce, na saye da sayarwa kenan, da irin su Pi Mall application da za ka iya ganin ayyuka abubuwan da kake son ka saya, services ne, abinci ne, wasu electronic ne, ka saya da Pi kai ordering ɗinsu kenan. So wannan na daga cikin abubuwan da muke sa ran zuwan su. Sai abu na biyu wanda shi kuma ya riga ya zo shine Pi Pass, wanda an ba wa kowa dama, ni da kai da muke ansa Pi a wajen kasuwancin mu, mu sa banner ta Pi, wanda zai zo ya mana sayayya zai iya sayayya da Pi, ya biya mu da Pi, kuma mu ba shi wannan kaya wanda ya saya. So amma kamar yadda muka faɗa, muna ta sa ran mu ga cikakken bayanai game da ƙarewar deadline na KYC grace period kenan, da kuma halin pending mutanen da suke pending na KYC, da kuma halin da ake ciki na migration, second migration, shin yaushe za a ci gaba da yi ma mutane migration, da sauran bayanai da suka kama da wannan wanda community suke fatan su ji wanda ba su ji ba a cikin wannan announcement. Amma muna da assurance ɗin cewa insha Allah they are working on it, kuma very soon za su iya yin bayani ko ci gaba da migration ko yin bayanin wani hali ake ciki game da masu wannan matsaltsalu da muka ambata da wanda ba mu ambata ba. We are sure that suna sanar da su. So don haka muna ma Pioneers fatan alkhairi kuma muna taya su murnar Pi Day kamar yadda muka faɗa.